Da nake maka akan ka daina shaye-shaye, ashe ba ka ji. Ka sa kafa duk ka shure, ba ka ganin girman mutane. Duban da kake shigo gida a tambele, kana sun batu, makota suna ganin ka kana zuwa da kanka mutunci. Ka hana mahaifiyarka bacci, ni ta hana ni bacci. Kai a naka tunanin wannan rayuwar da ka ɗauka kana ganin bullewa ce.
Idan ban ji daɗin rayuwata ba yanzu, sai yaushe zan ji? Kar ka manta, wannan ba lokacin ku bane. Old school, muna new school ne yanzu. Da haka in ba mu yanzu ba, sai mu carry over daga baya kuma. Kuma wani hangover ne fa, ba wai yanzu na ɗora ba.
Adam, mahaifin naka kake gaya irin waɗannan maganganun? Ashe ba ka da mutunci? Shaye-shayen naka hanya ruɗe ka kamanta da iyayenka ko?
Da za ki ce na manta da ku. Na gane ku, ke ce mamana, shi ne babana. Kuma kullum na gan ku fa ina gaishe ku.
Da gaisuwa da rashin su wasu ɗaya ubansu ɗaya. Ba ma buƙata. Kuma ina so in sanar da kai. Daga yau kada ƙara shigo min gida kana cikin halin maye. Ka zauna a can teburin maman Sunday. Ka zama tebalin ka kafin ka dawo gida. In ba haka ba.
I'm sorry, Daddy.
Kai.
Sorry.
Tafi ɗakinka. Ka in sake in ji motsinka a cikin falon nan. Ka ji abin da na gaya ma ko?
Na ji man, amma yanzu yunwa nake ji.
Alhaji, na sha gaya maka ka daina zubar da hawaye akan abubuwan da yaran nan yake mana. Saboda zubar da hawayen nan naka zai iya janyo mai masifa tare da fushin Ubangiji.
Hajiya, ki banni ne kuka. Ki banni na zubar da hawaye. Su ne kawai za su sa zuciyata ta yi sanyi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ba na son da magana baki, Hajiya. Na san wannan mujarrabi ne daga Ubangiji.
Gaskiya ne, Allah ma ya sani, amma kan mai saurin yanke ƙauna game da shiryarsa.
Kai! Watan Allah ya bawa mai wuka nama.
Allah ko mutu.
Allah kuwa. Kware kuwa. Da a ce babana shine mai kuɗin baban wancan, to da zan fito da su in fantama.
Kuma duk garin nan
Babu wanda ya isa ya taka nan haƙura. Babu wanda ya isa ya sa yaransa sai mun cin mutunci ban ɗau mataki a kansu ba. Wonderful. Wallahi lazi daga sanda
Kai ma dai ka faɗa, wallahi tallahi da a ce babana ne yake da dukiya kamar ta bawan Allah nan, wallahi duk garin nan sai an san da ni, abin da ya gabas, yamma, kudu da arewa, wallahi sai an ji ni.
Sai an fanta ma kenan.
Kar ku damu friends. Ah, ku bani ɗan lokaci kaɗan. Akwai wani tarko da na ɗana. Kuma kwanan nan za ta yi babban kamu.
That's good, my guy. That's good, my guy.
Wato wasu maƙudan kuɗi zan sata a gida, wanda kowa sai ya huta.
Wow! In dai kwa kai haka, ka nuna mana mahaifinka akwai cash kaya. Idan ka fito da shi ka bambanta tsakaninmu da kai. Da matsiyaci dogo da mai arziki gajere ba ɗaya ba ne.
Gaskiya ne, ko shi ma yana da tsayin talaka ne to a banza yake. Wonderland, wonderland.
Gaskiya ne abin da kuke faɗa. Kuma na daɗe ina tunanin irin waɗannan. Amma kwantar da hankali. Ina san abin da zai
Hey, wonderland.
Daidai lokacin da ya kamata a ce ka dage ka samu rabonka. Saboda wasu ma a banza suke zuwa su ci dukiyar mu. Ai lokaci ya yi. Ya kamata a ce an wuce wuri.
Zan ji ɗauki.
Daɗin duniya ruwa ba daɗin ba ne ba. Daɗin duniya kuɗi ba daɗin ba ne ba.
Me ka ɗauka masa?
Babu abin da na ɗauka.
Shi ne babu abin da ka ɗauka ka shigar mai ɗaki a wannan lokaci. In ba wani abu ka ɗauka ba me ka zo yi?
Na zo ba shi wani sako ne wanda aka bani tun jiya kan gaya masa.
Shi ne saƙon tuntuni ba da iyalan baka gaya masa ba sai da ka tabbatar ba nan za ka shiga.
A no, ni ba abin da na ɗauka masa, babu abin da na ɗauka.
Ba ya abin da ka ɗauka masa, ba ni.
Na ga miki babu abin da na ɗauka. Ki caje da mana ki gani. Duba ciki na ki gani ko za ki ga wani abu na ga wani abu.
Ba sai na caje ka. Yanayin kaɗai ya tabbatar cewa ba ka da. Dan na yi tabbatar ka shiga ɗakinsa ka kwashe mai. Ka kuma san halin mahaifi. Baya son wannan satin. Ya sha gaya ma cewa idan kana son wani abu, ka je ka tambaye shi. Amma saboda taurin kai irin naka, ba za ka je ka.
Gaskiya umma ko? Gaskiya umma ne kin sa ni ido. Ya za ki riƙa shiga harkoki na haka? Akan wasu ƴan ƙalilan kuɗin kashewa? To idan ban da kuɗin mahaifina ba, kuɗin ma zan je in ɗauka. Ba kuɗin ubana ba ne?
Don kuɗin ubanka ne sai ka je ka balle mai ɗaki ka kwasan mai kuɗi. Ka san irin wahalar da ya sha kafin ya tara kuɗin? Tun kafin ka zo duniya yake shan wahala ya tara kuɗi. Sai yanzu da ka taso, haka kurin za mu sa ma ido ka tarwatsa mai dukiya.
Gaskiya umma ko gaskiya umma. Wallahi kin sa ni zuwa al'amuran. Duka duka nawa nake samu a cikin dukiyar nan me yake tsina na? Mutum nawa suke aiki a ƙarƙashin dari? Sun saci kuɗi, sun sai motoci, sun gina gidaje. Duk ba sa musu ido ba, sai ni da nake ɗan cikin gida sannan sai ya samu ido. Gaskiya in ba shiga harkar ki wannan, ki daina shiga harkar.
Ni kake gaya haka?
Ai Chicago kuɗin da ya bayar na a yanka kek ya ɗauka wata uwa duniya ya bayar. Ina ballo rafa da na shuna ta dala. Gaba ɗaya aka tarwatsa taro duk da an san saƙonsa ne.
Wai dan ma baka sanar da ni ba. Bare oga ya sani dan da ma banda ma kwana biyu ban ja kashi ba oga.
Kar ka damu dan mama. An jima kaɗan zan cika alƙawari.
Wanda na alakar giwa ai za mu ɗebi raba ke.
Daga ƙarshen naira.
Ga mutuniyar nan. Wallahi lashe mu ne.
Ba ki ta gane su.
Ya na gan ku jikun jikun ne haka? Ko an kawo hari ne?
An kawo harin zaki gan mu haka? Ai tuni za mu haɗe da ke a kwalta kuma.
Da Allah da ka ta bawon Allah, kai fa idan ka fara zuwa ba san ka bari ba. A'a. Adams.
Nawa kike buƙata?
Da Allah ya kai ka san haka.
Dole sani domin sanin halin mutum ya fi sanin kamarsa.
A san mutum a san cinikinsa. Dama ba wani abu ya kawo ni ba, dama ina son zan canza kayan ɗaki na ne na hostel. Ka san on futun za mu koma makaranta.
Ba damuwa. Ba ta $500. Same na waje.
Ta shaida min cewa lallai kai ne ka shiga ɗaki. Kuma in ba kai ba, na yi imani ba wanda zai shiga ɗaki na ɗaukan mun kuɗi. Ba tun yau nake tare da mahaifiyarka ba, ₦10 ba ta taɓa ɗaukan mun ba. Ina ka kai kuɗi na?
Ni fa ban shiga ɗakin ka ba. Ban san ko me yasa ta faɗa maka haka ba. Kuma ni ban ɗauka maka kuɗin ka ba. Za ta ce wai na shiga ɗakin ka.
Kai, ka gaya min gaskiya. Kafin ranka ya ɓaci. Uwarka ce.
Ta gaskiya kenan.
Uwarka ce ba ta yi ma sharri ba, gaya min gaskiya.
To a kira ta mana ta faɗa a gabana.
Ni ka kai ga wannan magana? Ni ka kai ga? Ina so jira.
Ni ba ɓarawo ba ne. Ba ce wai wannan na shiga na ɗauki kuɗi. Ba kuɗin ubana ba ne ma kuma ne na yi.
Adam, na kawo gari da kaso. Ina so ka kasa kunnenka ka saurare ni da kyau. Gaskiya ka yi kuskure. Saba wa iyaye kuma babban laifi ne wurin Ubangiji. Allah cikin ikonsa, cikin rahamarsa, yana jinkirtawa bawa laifi tsakanin shi da Ubangiji. Amma saba wa iyaye, Allah ya yi alkawarin tun a nan duniya Allah zai dinga azabtar da mutum har zuwa ranar gobe kiyama ya ga abin da ya aikata. Don haka ina jawo hankalinka ka daina musguna wa iyayenka, ko da ko wani abu suke maka wanda bai maka daɗi ba, ka yi haƙuri ka yi musu biyayya. Ko da zaluntar ka suke yi, Domin yi musu biyayya wajibi ne.
To amma ai kawo ai ɗansu ne kuma ƙwallon ƙwal guda ɗaya. Kaga a matsayin su na iyaye na ya kamata yadda suka mallaki dukiya su banni in yi yadda na ga dama, yadda raina yake so. Ko ba haka ba? Su banni in mallaki dukkanin abin da nake so na mallaka kamar yadda 'ya'yan attajirai na garin nan suke yi. Ko ba haka ba kawo?
Adam kenan. To bai zama wajibi a gare su su ɗauki dukiyarsu su miƙa maka ba. Sun gama yi maka komai na rayuwa. Ba ka bin su bashi komai. Sun tarbiyyantar da kai. Sun zaɓa maka suna na gari. Sun ciyar da kai. Sun sa ka a makaranta. Me ya rage musu? Ya rage gare ka ka saka musu ta hanyar biyayya da girmamawa. Ba ta wannan halin ba, Adamu. Yanzu ka duba yadda kuka yi da mahaifinka, kana faɗi yana faɗi. Ya yi maka kyau? Mahaifiyarka duk ta zayyana mun komai. Don haka wallahi Adamu, ina jawo hankalinka. Kai gaugawar komawa gurin mahaifin nan da kake gani kamar bola, ka nemi gafarar shi. Ba bola ba ne. Rahamar Ubangiji da farin ciki suna tare da farantawa iyaye. Fushin Ubangiji yana tattare da fushin iyaye. Kai ƙoƙari ka koma, ba ka makara ba. Ka roƙe su gafara, ko kuma ce ka roƙe shi gafara. Ka ji na gaya maka.
Allahu akbar.
Au.
Kawo.
Na'am.
Wato na lura duk wannan abin da ka kira ni kake faɗa mu, ka kasa fahimtar ni ma abin da nake so. Yaya iyaye na Allah ya ba su arziki ba za su bani kuɗin yadda na ga dama ba? To abin da nake so ka fahimta kawo, na lura ba za ka iya taimako na ba. Don wallahi da na san abin da za ka gaya min kenan, wallahi ba zan zo ba.
Ai ka ce
Saboda abin da na sani shine inda ba za ka iya taimako na rayuwa ba, to ban ga amfanin ka ba. Ni ban ga wata rana da za ka yi min a rayuwa ba, don haka ba zan ƙara zuwa gurin ka ba. Ko menene in ba za ta faɗa, wallahi ba zan ƙara zuwa ba. Na zo don kaɗan shiga magana saboda na san yana jin maganar ka, kaɗan shiga gaya masa ya buɗa mu. Duk wanda fa abin da nake kawo fa yarinta ce. Idan na kawo kamar ka zan yi ne, ai ni ba na son yi ƙara'i a rayuwata. So nake duk abin da zan yi shi yanzu, daga baya ni shekaru sun zo min sai in daina. Haka ni ba zan ƙara zuwa wurin ka ba. Na gode da wannan wa'azin da kai.
Adamu kenan. Adamu kenan. Adamu kenan. Tashi kai ka tafi. Yaro jika duniya ce. Ta kuma ba almaji ba. Allah ya shirya mana yara.
Ya dai Alhaji, ciwon kan ne kuma dawowa?
Kaina ne ke ciwo kamar zai tsage biyu. Kin ga ɗauko mu ragowar maganin nan sha.
Ai shi kenan. Wanda ka sha na safen ne sauransa kenan.
Ya salam. Lallai yana buƙatar ga likita.
Ni na fi so kawai mu shirya mu tafi Egypt. Ai ma general check up gaba ɗaya. Saboda ni ciwon nan naka ina bani tsoro wallahi. Gara a tare shi tun kafin ya gawurta.
Gaskiya ne. Za a yi haka. Ɗauko mu ruwan sha.
To, sannu. Allah ya kawo sauƙi.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Abba gani.
Babana. Abin da ya sa na ce mahaifiyarka ta turo min kai, ina so in sanar da kai in Allah ya kai mu za mu yi tafiya. Za mu tafi Egypt. Zan je a duba lafiyata. In na samu yadda nake so ba zan wuce kwana 10 ba. Don Allah ina son ka kula da kanka. Kada ka ga mun fice ba ma gari ka tattaro abokananka kuma yi min da gidan night club.
Abba, da hankali na kawai da kun tafiya sai in ɗebo abokanai na su cika gida. Ba zan yi haka ba.
Kai ka ɗauka kana da hankali? Ai duk mai hankali ba zai wannan ƙunshin a jikinsa domin abin da yake cikin. Dan Allah. Kuma kana amsa sunanka na ɗan musulmi. Wannan ai da biyan Yahudawa ne. Kuma Ubangiji yana fushi da mai irin wa'annan shirin. Wallahi in ka mutu a haka ba za a kai ka ba, dole sai an goge su. Ai sanin hali shi yasa nake wannan magana.
Ba zamani ne, ai zan daina.
Wato wannan shine ba abin da Bahaushe yake faɗa. Ci gaba mai haƙa rijiya ko yana yin ƙasa yana ganin shi gaba yake ci. Wannan to ka sani ɗabi'u ne na mutanen banza, mutanen Yahuda. Wannan shi ne kiran da nake.
Ta Allah kai mu. Ban da kuɗi wallahi.
Zan mutu in sani ka.
Me ka tsaya yi nan ma tsaya za ku yi dogon turanci? Jirgi fa na can na jiran mu ko? Sai mun dawo.
Allah ya kiyaye.
Ka gane abin da nake so da kai? Ba na so a ce fatin nan a cika da yawa ne, ka gane, saboda na big boys ya kamata. So nake a ce gaba ɗaya mutanen da matan da mazan kar su wuce 50. Bari I'll call you back. Wannan tsohon ya dame ni wallahi.
Adamu!
Na?
Zo nan.
Gani. Ma malam, bai kamata a ce kana zuwa irin wurin nan ba gaskiya. Ya za a yi duk inda naje ina huta kawai sai ka zo ka riƙa bata min hutuna, kana bata min raina. Ni dai ka daina min irin wannan gaskiya.
Dakata. Don Allah ka yi haƙuri. Ni ma tilan ne ta kawo ni gurinka.
To me ya kawo ka? Me yasa ba za ka bari sai na dawo gida ba?
Adamu, abin da zan gaya maka sai ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka, kuma ka tabbata ga dukkan abin da ya samu bawa, ƙaddara ce daga Ubangiji.
Ban gane me kake so ka faɗa min ba ne, me yake faruwa?
Adamu, Allah ya yi mahaifinka rasuwa.
Mahaifina?
Ƙwarai kuwa. Jirgin da suka hau, jirgin ya faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka zo mu tafi gida. Mutane na tun jiranka. Don Allah, don Annabi, ka yi haƙuri.
Je kawai baba, ina nan zuwa gida.
Yes, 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 yes. Allah ya kargiwa. Number one millionaire.
Daji ya ware.
Ka ce fati a dodar.
Ya ne? A ƙara mutane a casin nan. Kamar mutum 200, mata 150, maza 50.
Inda hali ma bari su 30 mazan.
Allah.
Alƙur'ani.
Shi kenan ma, gashi nan ya ƙaraso. Mr. Forward, firgita samarin zamani, madubin kallon 'yan mata, the Emperor Adams. Kamun mai gayya mai aiki ya ƙaraso. Tilas ne mu ƙara takensa. Allah ya karbiwa, ba ta saki ba. Allah ya karbiwa. Allah ya karbiwa. Allah ya karbiwa. Malam Rafan, mai gayya mai aiki, barka da zuwa.
Good evening, gentlemen and ladies. Na yi matuƙar farin ciki na halartar bikina da kuka yi, wato birthday party. Na ji daɗi kuma na gode. Yau rana ce da kowa zai yi abin da ya babu kwaɓa, babu hali. Yau kowa zai ci ya sha kuma a kwana ana rawa. Don haka ci gaba da gashi.
Sarauniyar mata, ga gimbiyar mata, ke ce tauraruwata har zuci na na na.
Ce abar ƙauna a zuciyata babu irinta.
Farin ciki na masoya, yarda ku sani. Na yi dacin abin sona a zuciyata babu irinsa.
Soyayya gaman jini, ku yi nazari, duk mai yin ta dole zai alfahari. Gashi zakin ta ya wuce nan sukari, ni ganin kishi nake yin marari. Na zo gare ki, zo samu guri, da fure na soke yau alkawari, 'yan mata.
Kai ne farin cikin ruhina, ni kai na mallakawa kaina. Na zo ka ban guri jigona, ka so ka bani so har ƙauna. Na baka dukkanin sirrina, sai ka adana ni, kar ka guje ni, ai mini rata.
Na so ki can cikin raina, na baki mallakin ruhina. Fadar ki na shigo na zauna, zo zo matso guri na nana. Ƙaunar ki ce na sanya raina, lasan zuma ta ƙauna ke zaki bani tuta.
Farin ciki na masoya, yarda ku sani. Na yi dacin abin sona a zuciyata babu irinsa.
Farin ciki na masoya, yarda ku sani, na yi dace a bar ƙauna a zuciyata babu irinta. Samin kini a yau na yi dace, domin da ni ake ta kwatance. Mata cikin sikin yau zarce, mai hankali san riba ce. Kallon ki ma nishaɗi zance, ki yo riko da ni na amana, 'yan mata.
Dan saurayi ado na gari, wankan ka ya wuce na sukari, ka kullum ka dai nake nazari, samun ka ni nake alfahari, zumar son ka in na sha bani jiri. Na yo fice a mata, na san na yi musu rata.
Farin ciki na masoya, yarda ku sani, na yi dace a bar ƙauna a zuciyata babu irinta.
Farin ciki na masoya, yarda ku sani. Na yi dacin abin sona a zuciyata babu irinsa.
Kowane business in and abroad ni nake handling.
Haka yake.
So ya kamata mu yi ma lissafi ka san menene za ka yi benefiting bayan rasuwan mahaifinka. Babanka ya rasu ya bar kamfanoni guda shida, huɗu na aiki kuma biyu an rufe. Sannan kuma akwai gidaje 22, sannan akwai filaye kusan 15, akwai filling station, wato gidan mai, guda takwas, akwai kuma kuɗi, tsaban kuɗi 500,850,000. Haka ne ko? So kamun su yi maka bayani, ka san you stand to benefit ko kai kadai mahaifinka ya haifa, it means kai ne magaji.
Gaskiya ne.
For that, kafin mu gaya ma abubuwan da za ka yi benefiting, tun da mahaifinka ya hulɗa da bankoki da yawa, bari su gaya mana, maybe akwai plus and minus, so that we will now collect our data kamun mu gaya ma.
Wannan gaskiya ne, barista.
Bari in fara gabatar da kaina da statement ɗin bankin da nake wakilta, wato Guaranty Trust Bank, GT. Alhaji Kabiru shekaru 3 da suka wuce ya anshi bashin kuɗi naira miliyan 350,000 a kan zai farfaɗo da wasu kamfanonin shi da suka durƙushe. Duk ya tsawon wannan lokaci mun haɗa lissafi da tsawon adadi da interest rate da other charges, kuɗin nan sun tashi 420,020,000. Ina ganin ɗan uwana ɗin zai ɗora.
Gaskiya ne. A matsayina na ma'aikacin mai kula da harkar bashi na Skybank, mun yi bincike mun gane cewa muna bin Alhaji Kabir kuɗi naira miliyan 276,000, wanda ya ansa akan zai gina wani shopping complex, wanda daga baya ya zo karkatar da kuɗin zuwa ga wani ɓangare na kasuwancinsa.
That's from Skybank. Sai kuma na Stanbic Bank. Sun kawo min document musu. Are you alright?
I'm okay.
Okay, from the documents da na karɓa na Stanbic Bank, mahaifinka ya karɓi loan na 400 million 300,000, that's miliyan 400 da dubu 300, kuma bai biya ba. Sun bani document ɗinsu, sun ce in za a je kotu, if necessary, za su.
Wannan kan kure na mun hankali. Wannan ai magana banza ce. Kuna so ku ce min wani duk kuɗin da mahaifina ya tara da kadarorinsu da kuma duka a bashi za su tafi? Haba, wallahi ƙarya kuke wallahi. Kawai kun je kun haɗo littattafai, document da takardun banza na bogi. Kuna so ku zo ku cuce ni ko? Wallahi ƙarya kuke yi.
My brother Adams, I'm very sorry.
Wato wai yanzu kuna so da kuka yi min cewa komai na mahaifina ba abin da na tsira da shi kenan sai gidan nan. Ko?
Wannan gidan ma gaskiya ba gidan ka ba ne. Dan yanzu haka gidan da mun sa shi a kasuwa. My advice is yau da za ka bar gidan nan. So za ka iya zuwa ka yi squatting da ni har lokacin da Allah zai hore ma ka samu naka wuri or something like that. Sorry.
Wallahi ba ku isa ba. Wallahi ba ku isa ba. Babu wanda ya isa ya fitar da ni da cikin gidan nan. Gidan mahaifina? Wallahi ba ku isa ba, ƙarya kuke.
Kai, wai ta yaya haka ma za ta faru? A ce duk ɗimbin dukiyar da mahaifin bawan Allah nan ya bari, a ce ta ƙare a biyan bashi. Wannan ma ai rainin hankali ne.
Ai gaskiya ba dan mutum ya mutu ba a faɗar wani abu mara daɗi a kansa ba. Da sai in ce abin da baban bawan Allah nan ya sori kai haƙuri bai kyauta ba.
Faɗi, alhamdulillah, faɗi ka ƙara faɗa, mahaifina mugu ne. A raina hankalin ne. Ta yaya mutum zai tara dukiya irin wannan amma a ce duk bashi ne? Don haka na lura cewa yana sane ya je ciwo bashin banki ya tara wannan kuɗin. Saboda idan ya mutu in kasa mallakar komai nashi. Abin da ba ku sani ba shine motocin gidan, kayayyaki na da abubuwan da ke cikin gidan da sarakuna na gwalagwalai duka da wayoyi na an kwaci. Wai duka ya shiga cikin biyan bashin mahaifi. To yanzu jira ma suke in ban fita da gidan ba daga nan zuwa ɗan wani lokaci za su zo su fitar da ni. Komai ya ƙare, bani da komai.
Ramsi, gaskiya na tausaya ma.
Ba ka share ba kawai, ka yi haƙuri kawai, ka san ita rayuwa ka tafi. Daman yau gobe gare ka, gobe ga ɗan uwanka.
Dyson, abin da ya kamata a yi yanzu shi ne, na jokan da na siya ma.
To ita za ka dawo min da ita yanzu, saboda bai kamata a ce cilin ya tsaya. Bai kamata a ce kamar ni starboy, the whole starboy, a ce a garin nan ina yawon yawa ne.
Joka. Ga joka.
Me yake nufi?
Eh? Ai kaka damu. Ba dai mota da ka sayo ba.
Eh.
A zan kawo ma. Zan kawo ma.
Ma bai kamata a ce dama a ganin nan.
Ni dama tana gudun buga buga.
Ai chilling will never stop.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. That's good. That's good.
Makaranta duniya.
Na ce get out! Ai ba na cin mu.
Makaranta duniya. Oh, duniya.
Get out!
Dan Allah, yalla bai. Dan girman Allah ka taimake ni, ko kayana in shiga ne.
Officer, Officer,
Dan Allah.
Sir.
Ba shi ya shiga ya ɗauko kayan shi.
Ai sir, baban izin mu bar shi da ɗauko kayan shi.
Ya Ya haƙuri, ba shi ya ɗauko kayan shi. In ya fito yanzu sai mu kulle gidan. Na gode.
Ibrahim. Ibrahim.
Eh? Alakargiwa, alakargiwa. Alakargiwa, alakargiwa. Yaya tafiya zabi?
Akwai matsala, Ibrahim. Shiga cikin doka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai za a da kana nufi baka da komai.
Wallahi sun ƙwace komai. Babu abin da ya rage a hannuna yanzu. Kuma da ina da shi babu yadda za a yanzu nan. Abin da ya kawo ni wurinka, na zo ne ka taimake ni da koda wurin da zan kwanta ne, kafin Allah ya sa in samu inda zan ci gaba da zama.
Kai. Ya zan yi? Amma ni ma a takura nake, saboda mu biyar ne a ɗakin nan. Mutum huɗu sun yi tafiya. Kaga idan aka ce ga ka ga su sun dawo zama mu shida. Da dai akwai inda za ka samu birni.
Ibrahim, idan da ina da shi ba zan zo wurinka ba. Dan Allah ka taimake ni, ni ma ba a sani da na zo ba. Ka duba.
Tsaka mai wuya kenan. To, shi kenan. Ba matsala.
Na gode, Ibrahim.
Gode wa Allah.
Ibrahim! Ibrahim! To, ina son mu wata magana da. Wai, wai nake gani kwanan nan yana shigowa gidan nan.
Adam, Adam, Adam. A gidan marigayi Alhaji Kabiru.
Yanzu har ka kai gabarin da za ka ɗauko wani kwana a gidan baka gaya mun ba?
Baba, matsala ya samu. Banki ne suka karɓe gidansu saboda rasuwar mahaifinsa. To babu inda zai je ya kwana, na ce bari ɗauko shi dinga kwana a wurin gida.
Yanzu tarbiyyar da na baka haka watsar da ita, da za ka ɗauko wani ƙato ka kawo min cikin gida ya riƙa kwana ba tare da na sani ba. Shi ba shi da dangi ne, ki koma wajen danginsa ya riƙa kwana mana. Sai kai za ka ɗauko shi ka kawo shi cikin gida na ƙato da shi.
To daga yau ba na san in ƙara ganin sa a gidan nan, ya kwana gidan nan.
In Allah ya zan gaya masa zai bar gidan nan insha Allah.
To shi kenan. Ka ji abin da na gaya maka.
Eh, magana za mu yi. Akwai wata irin matsala ce da ya kamata mu tattauna wannan.
To kuma wace irin magana ce? Ai ka bari dai in farka daga bacci in gama bacci na ko? Allah ka bani.
Yanzu ya kamata mu. Ba ya son abin da zai jawo matsala da iyaye.
Ta wannan jin ka. Wani magana za mu yi?
Adamu, ka yi haƙuri ka tattara kayanka ka bar gidan nan. Kwana 3 nan da ka a gidan nan mahaifina bai gamsu da zaman da kai ba. Dama kuma na ɓoye masa ne saboda bai san kana gidan ba.
Ibrahim,
Adamu,
kana so ka ce min korata za ka yi a gidanku saboda na zo neman taimako? Kai ka manta sanda kuke zuwa gidanmu ku yi kwana da kwanaki ban ce muku komai ba?
Idan na tani ne zan iya haƙura ka ci gaba da zama. Wannan umarnin mahaifina nake bi.
Umarnin mahaifinka? Kana so ka ce min mahaifinka ya yi sai raba ni da kai?
Kai, don kuɗi, kar ka yadda ka faɗi mummunan zance akan iyayena. Wallahi za ka yi da na sani. Idan har kai baka san darajar iyayenka ba, ni na san darajar iyayena. Ka tattara ƴan komatsanka ka fita ka bar gidan nan. Ai gaskiya ba dan mutum ya mutu ba a faɗar wani abu mara daɗi a kansa ba. Da sai in ce abinda baban bawan Allah nan ya sori kai haƙuri bai kyauta ba.
Faɗi, alhamdulillah, faɗi ka ƙara faɗa, mahaifina mugu ne.
Wallahi ubanka za ka ci. Sharri za ta yi ma? Eh? Sharri za ta yi ma? In ba kai ba wa zai shiga mun cike ɗaukar mun kuɗi har naira miliyan 4?
Ba ni ba ne. Har kawai saboda an tsane ni to a kashe ni mana a huta. Me yasa aka haife ni? Kawai sai a zo a ɗauko laifi ban aikata ba, ko kullum sai an ƙirƙiro laifi an ɗora min saboda an tsane ni a gidan, sai ka ce wata mujiya.
Ni kake faɗa haka? Wallahi za ka zo hannu zan kama ka ne. Wallahi zan jikinka sai ya gaya ma, sai ka mun bayani yadda kai da kuɗina.
Wallahi ko me za ka yi min sai dai kai. Amma nan gidan ubana ne, ina nan babu inda zan je sai dai kashe ni. Ibrahim, amma ai nisan da nake da dama, na ba ku dama a cikin gidan ku yi yadda kuka ga dama. Ban yi la'akari da yadda nawa iyayen za su kalle ku ba, saboda na ɗauke ku a matsayin manyan abokanai na. It's okay. Ba ta dala 1,500.
Guys, Allah ya kargiwa.
Eh? Mu daddali na wawa.
Ashe ku ba ku ɗauke ni ba?
Kai Ado, mu ba mahaukata ba ne irinka. Ka ga mu nan abokananka, duk iskancin da muke yi mun san darajar iyayenmu, ba irin ka ba mahaukaci da kake wulaƙanta iyayenka.
Yanzu ga irin ta nan, mahaifanka sun mutu suna fushi da kai. Ni ma babu ni ba kai, kai hanyarka in yi hanyata, kai sabgarka in yi sabgata, ka tattara yan komatsanka yanzu yanzu ka bar gidan nan. Fata na in rabu da iyayena lafiya, salamun salam.
Na gode, Ibrahim.
Na gode da irin sakamakon da ka nuna min.